Taslim, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda in ta ce ya sunan ba me zan ce mata, ka ce mata Ali. Ya faɗi haka ne don ya taɓa jin Ali ya kira ta akan wani assignment ɗin da za su yi. Ya tambaye ta, ta ce masa ai ɗan ajin su ne shi Ali ɗin. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Taslim lokacin da ta gama girki kenan ta nufi ɗakin su, ta ji sallamar Basiru, ta amsa. Ya akai? Anti Taslim, dama wani ɗan makarantar ku ne yake sallama da ke. Ɗan makarantar mu? Eh. Ya sunan shi? Ali sunan shi. Ali? Ya aka yi bai kira ni a waya ba? To kai shi ɗakin baƙi ka ce masa ina zuwa ko? Ɗaki ta shiga ta sako hijabinta ta fito waje, dan Umma ma bata nan, ta tafi so kayan gyaran jiki. Dan tun da aka sa rana ta fara gyara Taslim cikinta da wajenta babu inda ta bari. Shi yasa bata fiye zama ba, kullum tana hanyar kasuwa, dan tun da dai ta san halin da Taslim ɗin take ciki, ta sha alwashin gyara Taslim dan ta dama kan ita kan ba baya ba. Kawai dai bata son ta rinƙa yi wa mutane saboda abban su Taslim baya so. Kanta kawai take yi wa. Sai yanzu da ta fara yi wa Taslim ɗin gyara. Izuddin kuwa bayan Basiru ya kai shi ɗakin baƙi, duba ɗaya ya yi ya ɗauke kanshi. Ya rinƙa zuba mishi godiya, ya ɗauki kuɗi guda 1000 ya bashi. Ko kuma in ce ₦1000 ya bashi. Yana fita ya fara zariya a falon yana tunanin waye Taslim kuma za ta aura. Sallama ta yi daga bakin ƙofa, ya juya da sauri ya amsa da sauri tare da ƙarasawa wajen da take a tsaye. Allahumma ajirni fi musibati. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Izuddin, me ya kawo ka gidanmu? Ta faɗa a tsorace tana ja da baya. Zubewa ya a ƙasa. Please Taslim, dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Don girman Allah, ba don halina ba. Rufe idanuwa ta yi ta nuna ƙofar fita kafin nan ta buɗe idanuwa. Kafin nan na buɗe idanuwa, ka fita ka bar gidan nan, ɗan iska mayaudari. Saboda baka da cikakkiyar hankali shine baka da kunya har zaka kuma iya takowa ka zo har inda nake. Wallahi Izuddin na tsane ka, bana son in buɗe idanuwa in ganka a rayuwata, kuma abin da kai min ba zan taɓa yafe maka ba. Ko da na yafe maka ba zan, ko da mutuwa za ka yi ba zan yafe ba. Yawwa, ko da ma in na yafe maka za a sanya ka aljanna, wallahi ba zan yafe maka ba. I so much hate you. And insha Allah all the pain I went through because of you, wallahi sai Allah ya jarabce ka ta silar ‘ya'yanka. Tunda ta fara magana hawaye yake zubo mishi. Tabbas na san na yi miki ba daidai ba Taslim, na san da farko yaudarar ki na yi. Amma tun ba a je ko ina ba Allah ya jarabce ni da son ki. Taslim, please dan Allah find a space in your heart and forgive me dan Allah. One more chance ki bani please dan Allah, kin ji? Toshe kunnuwanta ta yi da hannunta guda biyu tana cewa wallahi ba zan taɓa jin abin da kake faɗa ba. God forbid, ta faɗa tana tofa masa yawo a fuska. Get out before I do something stupid to you, ta faɗa a tsawace. Zai ƙara magana ta kuma cewa out da ƙarfi tana nuna mishi ƙofar fita. Ganin ba za ta taɓa sauraron sa ba yasa ya miƙe jiki a sanye ya zo ya wuce ta gaban ta yana kallon ta. Hankaɗa shi ta yi da ƙarfinta har yana neman faɗuwa. I love you, Taslim, and I will always do. Cire takalmin ƙafarta ta yi ta wurga masa sai a ƙeyarsa. Ƙwal da gudu ya fita gate ya je ya tayar da motarsa ya tafi. Taslim ƙwalawa Basiru kira ta rinƙa yi rai a ɓace. Ya shigo a guje, yaushe kai ma ka fara munafunci? Izuddin ne Aliyu, wallahi duk ranar da ka ƙara min haka sai na saɓa ma. In kuma ma ya ƙara zuwa ƙofar gidan nan ka sa yara su jefe shi. Ka ji umarnin da na baka ko? Wallahi duk ranar da ka kuskura yi min, ka ƙara yi mini ƙarya makamanciyar haka ko, za ka sha mamaki na wallahi. Kuma ina baka umarni duk ranar da ka gan shi a nan ka sa yara su jefe shi. Haƙuri ya rinƙa bata, ta juya a fusace ta shiga cikin gida don wani mugun zafi zuciyar take mata, don sai yanzu ma ta fara jin zafin abin da Izuddin ya mata. A da duk abin da yake faruwa tana ganin kamar wasa ne ko kuma mu ce shafar kai.
Ɓangaren amarya Yusra kuwa, abban su Yusra sun yi mata faɗa sosai, tana kuka haka ka fito da ita ka hau hanyar Jambulo da ita. Fatima da Mashida saboda iya yi sai da suka san yadda suka hau mota ɗaya da ita. A ƙofar gidan motocin suka yi ta fakin, 'yan mata na fitowa suna shiga cikin katafaren gida. Wow, friend, gaskiya gidan nan ya haɗu. Wallahi Habibati, Allah ya sa mu a danshin su. Amin. Wasu tsofaffi ne guda biyu suka riƙo hannuwanta suka ce ta yi bismillah ta shiga da ƙafar dama. Bidiyo Fatima ta fara yi tun daga harabar gida yake zagaye da flowers har zuwa inda aka yi wa Yusra jere. Falo guda biyu ne, sai ɗakuna guda uku, kitchen da store a ciki. Kowane bedroom da toilet. Haka ma falon, farkon falon brown and milk color aka yi mishi fenti, kayan da ke cikin falon ma haka. Gaskiya ba ƙaramin kuɗi Alhaji Ibrahim ya kashe ba. Ba ƙaramin falo, kowanne ya tsaru, nan ne ma falon Ibrahim guda ɗaya. Komai na ciki white and pink ne. Ga manya-manyan frame mai ɗauke da Ayatul Kursiyu da aka rataye a bango. Falon shi bai kai na Yusra girma sosai ba. Masha Allah, komai na gidan ya tsaru, ko ina ɗauke yake da console. Ɗakin ta aka wuce da ita tana nana ta kukanta babu ƙaƙƙautawa. Mashida da Taslim ba inda ba su shiga ba cikin gidan nan. Fatima sai bidiyo take don tana so ta nuna wa ummansu su san irin shirin da za su yi. Don gaskiya kowace ce ta samu kaya irin na Yusra sai dai ta gode wa Allah. A haka abokanan Ibrahim suka fara hon don kowace ta fito ba don ransu ya so ba. Suka fara fitowa don ba su gama kashewa kwarkwatan idanuwansu ba. Mashida da Fatima kuwa ƙin tafiya suka yi sai da suka gama zagaye ko ina na gidan, har saman da suke kyautata zaton na Taslim ne sai da suka shiga. Tana bidiyo tana turawa Taslim a WhatsApp don gani take gwara ma ta fara gani kafin nan ta ƙaraso gida ta bata labari. Sai da ta kira Taslim a waya ta ce ta hau WhatsApp ta tura mata saƙo. Taslim da tun da Izuddin ya tafi ta koma cikin ɗaki ta kwanta ranta a ɓace, amma Fatima na kiranta ta ce ta tura mata ta hau WhatsApp ta tura mata saƙo, jikinta ya fara rawa don dama burinta ta ga irin kayan da za a yi wa Yusra. Tana buɗe bidiyon ta fara ware idanuwanta tana kallo da ta ga uban ɗakinta da aka kashe wa Yusra kuɗi. Turƙa shi ta ce a fili ta ci gaba da kallo. Sai da direban gidansu Mashida ya zo suka sauka daga sama suka je suka samu Yusra da still dai kuka take, daga ita sai ƙawayenta guda biyu. Sallama suka yi mata ta rinƙa yi musu godiya, muryarta da ƙyar ma take fita saboda kukan da ta sha. Suna fita Nabila ƙawar Yusra ta bi bayan su da harara. Wai ni Yusra, a ina kika samu uwayen matan nan ne? Wallahi haka kawai na tsane su, sun fiye iya yi, munafukan banza kawai, sai bidiyo suke. Ba na son irin wannan Nabilan. Ba na son irin wannan Nabila. Ke kika sanya nake da su? Allah ya baki haƙuri, Nabila ta faɗa ta ci gaba da danna wayarta. Suna fita Fatima ta doka tsaki, kukan munafunci kike fa. Kai Habibati, gaskiya kina da zafin kishi, duk anti anti sama anti ƙasa da Yusra take ce mana sai kin ce mata munafika. Ke da Allah can dan kin ganta a haka, slow poison ce, mun san irin su ai. A haka dai suka karasa cikin mota suka fara ajiye Fatima suka wuce gida, jiki na rawa Fatima ta shiga ɗakin su. Ta tarar da Taslim tana ƙoƙarin tada sallah, da gudu ta je gabanta. Anti, kin ga duniya ko? Na gani sister. Bari na yi sallah dan ba mu ga ta zama ba. Ina Umma take? Dan ita ma ta san shirin da za ta yi. Ke da za ki je gidan kishiya wallahi kamata ya a ce kin fita komai. Barni sister, wallahi jikina ba ƙaramin sanyi yayi ba a wannan al'amari. Anya Abba zai iya yi min irin wannan kayan kuwa? Tab anti, wallahi za mu yi wanda ya fi na Yusra insha Allah. Dan kin san Umma tana so ta ga 'ya'yanta su ne on top. Wallahi anti, inda kama in ta kama Umma ta sayar da filinta na gado, na san za ta sayar don ta fidda ke kunya. Ke ni ban ki ba ma in sayar da sarƙana da zobe na gaba ki ɗaya, wallahi a haɗa ma a siya miki abu. Allah sarki sisa, kina so na wallahi, amma kar ki damu, duk kayan da na samu zan gode wa Allah, dan dama kafi wani, wani kuma ya fi ka, haka rayuwa take. Haka ne kuma, amma insha Allah za ma ki fita, kin ji ko? Allah ya sa. Bari na yi alwala. Ta nufi banɗaki, Taslim ta tayar da sallah. Izuddin na barin gidansu Taslim kiran Ibrahim yayi a waya ya tambaye shi yana ina. Ya ce masa yana family house ɗinsu. Ya ce mishi gashi nan zuwa, ya kashe wayar. Ya wuce family house ɗinsu. Ibrahim yana isa ɓangaren da mazan gidan suke yayi Ya je ya samu Ibrahim a zaune da kofi a hannunsa yana shan milkshake. Ango, ango, kai ne angon ai, kana daga nan mun kai ma amarya. Kun kyauta ai. Bismillah fa. Ya ce yana miƙa mishi kofin hannunsa. Alhamdulillah abokina, ina taya ka murna fa, yau zaka shiga sahun manyan mutane. Da a sahun yara nake. Eh mana, kai da baka san mace ba, yau zaka san sweet 60. Kaga bana son iskanci, ka ɗauka kowa irin ka ne. Ya ja tsaki. Allah ya baka haƙuri. Bai ce masa komai ba, ya ci gaba da shan milkshake ɗinsa. Abokinsa, ko in ce abokanai, ka san kuwa daga gidansu Taslim nake? Ban je kai amarya ba. Dum dum, gabansa ya faɗi, kofin hannunsa ya suɓuce daga hannunsa. Subhanallah, ta ya aka yi ma ka saki kofin? Suɓucewa ya ce rai a bace. Ina jin ka, da kaje ta fito? Ta fito mana. Wai ni nan dabara na yi dama da na ga dai Mashida da Fatima sun je kai amarya, na je gidan dan na samu musasanta. Amma ka san abun mamaki, duk a tunanina san da Taslim take min ba zai iya sawa ta yi min rashin mutunci ba, amma abun mamaki baka ga koran kare da ta min ba, har da jifa na da takalmi, wallahi saura kiris ta fasa min ƙeya. Ibrahim kwashe waye da dariya. Dariya kake min ko? Ai ta maka da sauƙi ma da bata cire maka haƙori ba. Yauwa, dan Allah abokina, ina ta so in tambaye ka, ya aka yi su Taslim suka je bikinka ne? Waye ya gayyace su? Ni ne nan na gayyace su. Yaushe kuka san juna da har ma suka shaku da kai har haka? Ai akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninmu da su. Ban gane ba. Ban gane akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninka da su ba. Me kake nufi da akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninka da su? Zaka gane sai nan gaba kaɗan. Riƙo hannuwansa Izuddin ɗin ya, abokina, please dan Allah ka taimaka min, na san Taslim tana ganin mutuncinka, please dan Allah ka yi mata magana ta saurare ni, please. Wallahi Allah ya jarabci ni da santa. Zami hannuwansa ya daga riƙon da Izuddin ɗin ya mishi. In baka shawara Izuddin? In baka shawara? Gyaɗa masa kai yayi. Ka haƙura da Taslim don tana da mijin da za ta aura. Na sani, da na je an gaya min, amma ai ba a ɗaura musu aure ba. Ina da chance. To shikenan. Rabon ka sha wuya ne. Haba abokina, yanzu ba za ka iya taimaka min ba? Zancen kake so, to shikenan. Ai bari in je gida in yi wanka ko? An jima zan zo mu je siyan bakin amarya. Wa kai wa? A'a, kai zaman ka, wallahi bana buƙatar rakiyar kowa. Kana nufin kai kaɗai zaka je? Ƙwarai kuwa. Haba kai kuwa. Ni ai na gida ne. Ko ma na ɗaki ne, ni kaɗai zan je, ba ruwana da wani na gida. Ba sabon ba. Ba sabon ba, an yi amarya sai rawar kai ake. Kanka ake ji, gobe na zo na ci girkin amarya. Ko? Ko shi ma kar na zo. Kai ka sani. Kai ka sani. Ni bari in je in yi wanka. Ba na son ɓata lokaci. Ya tashi ya shiga banɗaki, ya bar Izuddin a tsaye, shi ma hanyar waje ya yi. Ya ja motarsa ya tafi. Ibrahim na fitowa daga wanka. Shiryawa ya yi a cikin green shadda, ya kafa hulansa, kana ganin sa kaga ango. Mai cikin farin ciki, ko kuma in ce mai cikakken 'yanci. Ya kafa hula, kana ganin sa kaga ango. Gidansu ya je dan alhajin su yana ta kiran shi a waya. Yana zuwa falon Alhaji ya je ya samu Alhaji da baban abban Yusra. Sai Hajiya da antin Yusra. Durƙusawa ya gaishe su duka. Alhaji ne ya fara masa nasiha da ya riƙe Yusra da amana, ya kuma zama adali a tsakankaninsu, kar ya sake ya yi rashin adalci in ya auri Taslim. Haka dai dukkaninsu suka yi mishi nasiha irin na iyaye da kuma manya. Suka ce ya tashi ya tafi, godiya ya musu, ya tashi ya je waje. Sai da ya je ɓangaren sa ya ɗauki abubuwansa masu muhimmanci irin su littattafan addu'o'insa, ya fito ya nufi mota, ya ɗau hanyar Sabuwar Gandu inda ake siyar da kazan amare. Ya siyo guda huɗu, ya wuce ya ware guda biyu, ya biya kuɗin, ya nufi hanyar supermarket da ke kusa da gurin, ya siyo manya-manyan yogurt da lemuka masu sanyin gaske, ya saka a bayan seat ɗin mota, ya ɗau hanyar Jambulo. Kiran Taslim ya yi a waya, ya ce gashi nan zuwa. Taslimin kuwa ta bari akan sai gobe zai zo. Ya ce bai yarda ba. Ta rinka roƙon shi akan don Allah kar ya zo yau, ya bari sai gobe. Ce ina, shi kan yana hanya. Yana faɗa mata yana hanya ya kashe wayar. Tashi ta yi da sauri, ta yi kwalliya, ta saka wani riga da skirt black and pink. Ba ƙaramin kyau ita ma ta yi ba.
Bata fesa turare ba, dan ma tun da Umma ta fara mata gyaran jiki ta daina fesa turare, dan jikinta kamshi yake na musamman. Kiranta yayi ya ce mata ya ƙaraso. Ta miƙe ta ƙara kallon kanta a madubi, ta gyara mayafin kanta ta fita gurin shi. Yana zaune yana yi wa Yusra text akan gashi nan zuwa ta shirya. Amsa sallamar da ta masa yayi, bai ɗago ba sai da yayi sending saƙo ya ɗago. Taslim ko zuba mishi idanuwa ta yi, ta ga yanda yayi wani masifar kyau. Take ta ji wani masifaffen ƙaunarsa da ƙaunar abun nan na son shi da begen shi da komai da komai nashi suna ƙara shiga cikin jinin jikinta da ɓargonta. Kana kuma kishi ya kama ta nashi. Yana ɗagowa murmushi ya sakar mata, ya zuba mata idanuwa, ya ji wani santa na ƙara ratsa shi tun daga can can tsakiyan kansa har can can ƙasan ƙafansa. Ganin yadda ya tsura mata idanuwa ne ya sa ta sunkuyar da kai ta gaishe shi cikin sanyin murya. Takowa ya zo ya zauna a ƙasan kafet yana fuskantar ta, ya tallafa fuskarsa da hannu biyu yana kallon ta. Mayafinta ta ja ta rufe fuskarta. Yau kuma rowar fuskar ki zake min, Heartbeat? To ba kai ba ne kake ta kallo na kamar ma baka san ni ba, ta faɗa a shagwabe. Murmushi yayi yana kallon kunshin hannunta. Heartbeat, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Dan Allah ki gaya min sirrin. Ba wani kyau da na yi, zolaya ta kawai kake. I'm serious. Duk kyawun nan ai bai kai na Anti Yusra ba. Kyale-kyalewa yayi da dariya, wai anti. Dan Allah ki buɗe fuskar ki mana in ganki sosai in ji daɗi. Zame mayafin ta yi daga fuskarta ta sunkuyar da kai ƙasa. Murmushi ya sakar mata da suka haɗa idanuwa, ya bi tabon sallanta da kallo. Gaskiya Heartbeat, ina matuƙar ƙaunar ki a rayuwata. Wallahi na matsu na ga a lokacin aurenmu ya zo, dan na ga Izuddin ya fara kawo min hari tun da ya zo yau kuma kin fita. Ɗaure fuska ta yi, wallahi da sunan ɗan makarantarmu ya zo shi yasa na fita, ban taɓa tunanin shi ba ne. Na sani Heartbeat, ina tsoron Izuddin, na san halin shi, kar ya zo ya ƙwace minki. Allah ya sawwaƙe. Ni tun da kace kana so na, na cire shi daga cikin raina. Haka nake so. And please dan Allah ki ce wasu Fatima su fita daga harkar shi, kar su ƙara shiga sabgar shi. Dan na ga kamar ta fi ki ɗaukan zafi. Ki ba ta haƙuri, kin ji? Insha Allahu zan yi mata magana. Wai kana nufin har yanzu Izuddin bai san ni zaka aura ba? Bai sani ba. Me yasa ba za ka faɗa masa ba? Zan gaya masa ba yanzu ba, sai lokacin ya kusa. To shikenan. Yauwa, ki ce wa Umma ran Lahadi su Anti Luba za su kawo lefe. Dan ina ganin jibi za su dawo daga Dubai. Zan faɗa mata insha Allahu. Ka zo mu je in raka ka ka tafi, ka bar antina ita kaɗai. Ta faɗa tana miƙewa. Ki ce dai kin gaji da ganina, ba haka ba ne wallahi, ka san irin wannan fa babu daɗi. A bar sabuwar amarya ta yi ta jira. To shikenan, mu je ki raka ni ɗin. Waje suka fita suka ƙarasa inda ya yi fakin. Ya buɗe bayan mota ya fito da kaza guda biyu nan da aka ware, ya haɗa da lemuka da yogurt ya miƙa mata ya ce, ƙin karɓa ta yi, ta tsaya tana kallon shi. Don ji ta yi zuciyarta na yi mata zafi saboda kishi. Karɓi mana, ya faɗa yana ƙara miƙa mata. Me wannan ɗin? Ki karɓa mana, ko ma menene a ciki? Ai ba sai na karɓa ba, na san menene, ba na buƙata. Amarya ta fi ni buƙatarsa. Dariya yayi dan ya gano kishi take yi. Na san da amarya ai na siyo miki, ita ma ga nata can zan kai mata. In dai ba kishi kike ba ki karɓa dan Allah. Haba dai, ba kishi nake yi ba. Au, ba kya so na, shi yasa ba kya kishi na ko? Ni dai dan Allah ka bani, kana jana da hira. Ta karɓi ledan hannunsa, ta juya tana tafiya. Heartbeat, ba sallama, ka gaida amarya sai da safe, ta ce ba tare da ta juyo ba. Ta yi sauri ta shige dan wani kuka ne yake neman ya ƙwace mata a lokacin. Girgiza kai kawai yayi dan ya san kishi ne ke damunta, kuma hakan ya nuna wa kansa da kansa tana ƙaunar shi. Murmushi yayi ya shige motarsa, ya yi mata text mai daɗi, ya ja motarsa ya tafi. Yusra kuwa gajiya ta yi da jiransa. Bayan ta karanta text ɗin da ya mata, ta miƙe ta shiga toilet don ta yi alwala ta yi sallah. Don su Nabila sun daɗe da tafiya, tana idar da sallah akan sallaya bacci ya ɗauke ta. Elbrahim na ƙarasowa da kansa ya sauka. Ya buɗe gate ɗin ya shigar da motarsa, ya ɗauki ledoji daga bayan mota ya nufi falon Yusra.
Sallama ya yi tare da lumshe idanuwa saboda wani ƙamshin turaren wuta da ya bugi hancinsa. Ganin babu kowa a falon kuma bai juyo hayaniya ba ya sanya ya san ba kowa a gidan. Da sauri ya hanyar ɗakin Yusra don wani tausayinta ne ya kama shi, don bai taɓa tunanin ita kaɗai ba ce, ya ɗauka ma ƙawayenta za su taya ta zama suna tare. Tura ƙofar ya yi tare da sallama. Hango ta yi a kwance a kan sallaya. Ajiye ledar hannuwansa ya ƙaraso gurinta, tsugunawa ya a gabanta ya ƙura mata idanuwa. Baccinta take peacefully. Murmushi yayi ya ce, "Sleeping beauty." Shafo fuskar ta yi, firgigi ta miƙe ta zauna. "Yaya, ka dawo?" Gyaɗa mata kai yayi yana ta murmushi akan fuskarsa. "Yi haƙuri na barki ke kaɗai ko? I'm sorry, please." Sun koyar da kai ta yi, "Ba komai yaya. Amarya, kin yi kyau." Rufe fuskar ta ta yi alamar kunya. "Tashi mu je ki raka ni ɗakina in yi sallah, dan na ga alama ke kin yi sallar ki." Ya miƙe tsaye, "Yaya, sai na wani raka ka tukunna, wai dan kar na barki ke kaɗai shi yasa, amma tunda dai ba kya son ki raka ni, yi zaman ki in je in yi sallar in dawo." "A'a, mu je in raka ka yaya." Ta faɗa tana miƙewa ta gyara mayafinta. "Ke me haka? Cire mayafin nan ki ajiye shi, sai ka ce unguwa za ki je." "Yaya, don Allah ka bar ni in sa." "A'a, ni ban yarda ba, ciro min mayafin nan ki miƙo min ma ko na cire miki da kaina." Riƙe mayafin ta yi gamgam. "Dan Allah yaya, ka bar min mayafina kaji." Hannu ya kai dan ya cire mata mayafin, dan ya ga ma tana ɓata masa lokaci ne. Fusgo mayafin yayi, ta bi mayafin da kallo sai akan ƙirjin shi kawai lokacin da ta fisgo. Lokacin da ya fisgo ɗin nan a sai da ita ya fisgo. Saurin cika mishi mayafi ta yi lokacin da ta riga da ta kwato tana ƙoƙarin ja da baya. Riƙowa ta yi, riƙo ta yayi sosai ya cire mayafin. Ƙirjinta ya bayyana sosai. Idanuwansa ne sauka kan ƙirjinta wasu duma-duma. Ya ji wani irin abu ya ziyarce shi a lokacin. Ita ma hakan ta ji, don tun da take ba ɗa namiji da ya taɓa riƙe mata hannuwa ballantana ya rungumo ta a jikinsa. Cika ta yi riƙo hannuwanta, "To mu tafi." Ya ji hannuwan da suka tafi suka bar ɗaki. Ɓangarensa suka nufa, suka shiga ɗakinsa suka yi sallama a tare. Banɗaki ya shiga, ita kuma ta zauna a kasan kafet, ta haɗa kai da gwiwa don duk a takure take. Ta lumshe idanuwa tana shaƙar ƙamshin turare da Ibrahim ɗin ya sanya. Fitowa ya yi daga banɗaki. "Je kiki yau alwala, ina jiran ki." "Yaya, na yi sallah fa, har shafa'i da wutri ma na riga da na yi." "Na sani, ki je ki yi alwala, ina jiran ki, ba na son musu." Miƙewa ta yi ta nufi banɗaki tana ƙara kare ƙirjinta, domin dai ba yadda za ta yi bata tsargu da yadda ƙirjinta yake a lokacin ba. Murmushi ya yi ya fita waje ya ɗauko mata hijabinta ya ajiye akan gado ya tayar da sallah isha. Fitowa ta yi ta je ta ɗauki hijabinta da ya ajiye mata ta sanya ta zauna a ƙasa tana jiran ya idar da sallah ɗin. Alama ya mata bayan ya idar da sallan isha ya ce ta zo. Ta tsaya daga bayansa, raka'a biyu ya yi a sujadar ƙarshe sai da ya daɗe bai ɗago ba, yana ta addu'ar zaman lafiya tsakaninsu da zuri'arsa gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya bashi zuriya ɗayi ba, Allah Ubangiji ya dawwamar da zaman lafiya a cikin zuri'arsa, ya dawwamar da kwanciyar hankali, ya kawo musu ɗauki a dukkan lamuransu. Ya roƙi Allah ya mallaka mishi Taslim, ya ɗago ya ƙara addu'a ya shafa, ita ma Yusra ta shafa tana hamma don bacci take ji sosai. Kallon ta yayi, "Yunwa ko?" "A'a, ni kan dai bacci nake ji." "Ban yarda ba, jira ni ina zuwa." "Yaya, bari in je ɗakina, wallahi bacci nake ji." Wani kallo ya watsa mata. "Wai me yasa ma kike da gardama ne? Kin ga daga yau in na yi miki magana bana son ki rinƙa yi min musu, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai tai. Ya fice daga ɗakin. Bayan minti 3 ya dawo ɗakin hannunsa riƙe da plate da leda. Ɗayan hannun kuma ya riƙo sleeping dress ne. Ajiye sleeping dress ɗin nan yayi akan gado ya dawo ya zauna a ƙasan carpet. Ya juye kajin nan a plate. Ya zuba yogurt ɗin nan a tumbler cups da ya ɗauko akan wani fridge ɗin ɗakin. Matsowa ya yi kusa da ita ya ce, "To matso mu ci." Babu musu ta je ta zauna don tun da ya mata warning ta yi alkawarin daina masa gardama. Yanda ta zo ta zauna da saurinta ne yasa ya ji tausayinta. "Zo ki zauna a nan in baki da kaina ko?" Ya faɗa yana nuna mata cinyarsa. Kallonsa ta yi ta tsaya har za ta yi magana kuma ta tuna. Ta miƙe a hankali ta je kusa da shi ya riƙo hannuwanta ya zaunar da ita kan cinyarsa. Ya cire ɗan kwalin kanta. Ƙananan kitson nan da aka yi mata masu kyau two step ya suka zubo. "Wow, kitson nan yayi kyau sosai," ya faɗa yana shafa mata kai. Bata ce masa komai ba illa rawar da jikinta kawai ke yi, kana kallon ta kasan tana cikin tsoro.
Ƙamshin turaren da yake shaƙa ne a jikinsa ya sa hankalinsa ya fara tashi, ganin in ba sauke ta yi ba za a samu matsala domin abin zai fara tokarar ta. Ya sauke ta a hankali, ko da yake yi zaman ki ma a nan, bari ma na baki na kamar ma baki kin takura ko? Ka ji fa mutumin da ya takura yake ce mata ta takura. Allah sarki. Ko da ke neman mafita ce, ko ni ba irin wannan das da yi mafita ko in fice in feci. Kansa bai yi murfi ba. Ya ɗauko cinyar kaza ya kai bakinta, buɗe bakinta ta yi ta yagi kazar a hankali ta fara taunawa. A haka ya rinƙa bata har sai da ya tabbatar da ta ƙoshi, shi ma ya ci kaɗan, ya kai sauran firij, ya dawo ya ɗauki plate da cups ɗin da suka bata ya kai kicin. Suka ɓata ya kai kicin ya dawo. Tashi ki shiga wanka. Ga wannan rigar sai ki sa ki zo ki kwanta, ya ce yana miƙa mata sleeping dress ɗin da ya ɗauko mata. Karɓa ta yi, gabanta na faɗuwa, ta nufi banɗaki, tana shiga banɗakin ta rufo ƙofar banɗakin har da murzaki, ta dafe ƙirjinta, na shiga uku ne Yusra, ya za a yi na iya sa kayan nan a gaban yaya, ta faɗa tana ɗaga rigar. Farin sleeping dress ne iyakacinsa cinya, wai ya za a yi yanzu? Haka ta yi ta masa wani kalan kallo na kayan, tana ɗan mummotsa su, tana ɗan tattaɓa su, tana ɗan shashafa su. Ta ajiye rigar ta tari ruwa don ta yi wanka. Ibrahim na ganin ta shiga banɗaki ya ɗauki wayarsa ya dawo falo ya kira wayan Taslim. Taslim ko tun da Ibrahim ɗin ya tafi ta shiga ɗaki tana ta kuka. Allah ɗaya da ya taimake ta, Fatima tana wajen Umma. Tana nuna mata bidiyon gidan Yusra. Haka kawai ta ji tana tausayin kanta da kanta. Ga kishin da ya biya dame ta. Don ta san dole yau Yusra da Ibrahim za su mallaki juna, za su kasance a matsayin ango da amarya. Ta san Yusra virgin ce. Ibrahim zai ƙara santa ya daraja ta. Haka ta yi ta kuka tana tsinewa Izuddin ya fi cikin calbi. Ji ta yi wayarta yana ta ringing. Ta share ta ci gaba da kukanta sai da ya mata miss call biyar ta ɗaga. Heartbeat, kin fara bacci ne? Toshe bakinta ta yi don kukan da ya taho mata, ta ji sansa na ƙara lumar ratsa ta, yana ƙara lumuwa, yana ƙara shiga, yana ƙara dannuwa a cikin jinin jikinta. Duk da yau aka kai masa amarya sai da ya zo ya ganta, ya kuma kira ta a waya, duk da ya je gida amma bai haƙura ba, a gidan ma sai da ya kira ta, ta faɗa a zuciyarta. Ban fara bacci ba, kaina ke ciwo. A sha, sorry, sorry heartbeat. Kin sha magani? Eh, na sha. Amma ya na ji muryarki haka, ko kuka kike? A'a, ba kuka nake ba. Ki faɗa min gaskiya. Da gaske nake. Kin ci abinci? Na ci. Ina amaryar ne? Ka kira ni, baka tsoron mata ji haushi? Ta yi bacci. Ba wani nan. Kai me ya hana ka bacci? Saboda ban ji muryarki ba. To yanzu ai ka ji, sai ka je ka kwanta. To na ji. Za ki yi mafarki na? Sanye. Yauwa heartbeat, dan Allah shi yasa nake son ki. Jin ƙarar buɗe ƙofar banɗakin ɗakinsa ne yasa ya ce to bari na je na kwanta. Love you. Love you too. Ya kashe wayar gaba ɗaya ya miƙe ya tafi ɗaki. Taslim haka kawai ta tsinci kanta da farin cikin Ibrahim ya ce mata Yusra ta daɗe tana bacci. Ta daɗe da yin bacci. Ba abin da ya shiga tsakaninsu kenan. Ta yi baccinta shikenan. Yanzu haka za su kwana ba tare da ya abun can ɗin ba. Rungumar wayar ta yi a ƙirjinta, take ta ji duk damuwar da take ciki ma gabaki ɗaya ta ragu daga cikin kaso 100 zuwa kaso 30. Ta kuma gamsu da irin san da Ibrahim ɗin yake mata, tana kuma addu'ar Allah ya kawo lokacin aurensu. Yusra da ta daɗe da wanka ta sa rigar bacci, akwai body spray da dama a banɗakin ta feffesa, ta rasa ma yadda za ta fito daga banɗakin nan gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Sai da ta daɗe daga baya ta leƙa ta inda ake zuraki ta ga Ibrahim ɗin baya ɗakin, ta fito da gudu ta sa hijabinta ta kwanta akan kujerar da ke ɗakin. Jin Ibrahim ya turo ƙofar ya shigo ne yasa ta rufe idanuwa ta ƙara ƙudundunewa. Murmushi yayi da ya ga yadda ta ƙudundume gefe ɗaya, zuciyarsa kuma yana ƙaunar yadda take da kunya. Banɗaki ya shiga dan yayi wanka, minti 10 ya ɗauka yana wanka, ya fito ya shirya cikin farin gajeren wando da faran vest. Ya je ya kunna AC ya nufi kujerar da ta kwanta. Yusra ya kira sunanta. Shiru ta yi, gabanta na ta faɗuwa. Ƙara kiran sunanta ya still dai ta yi shiru. Da ta ga ɗaga ta sama ya yi ya nufi Kan gado kawai da ita hankalinsa kwance. Ya zaunar da ita yana ƙoƙarin cire mata hijabinta, ta riƙe gam-gam ta ƙi yadda ta sake mishi hijabinta. Kawai na san ku ba kuna jira ku ga an cire hijabi ne, to ba za a cire da ku ba. Don haka ku bari sai a littafi na gaba domin cikin da za ta kasance. Kuma kun ƙi ku danna mini magana a cikin comment section, kuma kuna kallon na maida muku minti 30, ƙarin minti 10 na yi muku. Na duk laifukan da na yi muku na shekara 2 sai na goge su a mintuna 10 da na ƙara a karatu. Wato ina nufin kun dinga daɗewa kuna saurara har sai kun ce kai na gaji, lokaci ya yi, yanzu littafi bai ƙarewa da wuri.